Abin da yasa nake son wato kula da ita wannan yarinya, wato su mata halittar da Allah ya musu daman tun da farko mutane ne masu rauni, masu rauni ƙwarai da gaske. Su ne daga jikin haƙarƙarin maza aka halicce su. Lokacin da aka halicci Annabi Adam, aka halicci Hawwa'u, daga jikin haƙarƙarinsa aka halicce ta. Kuma su ne farkon sanadin yin kisan kai a rayuwa matan. Gaya muku wani tarihi ne wanda ba ku sani ba na tun da can, na tun zamanin farkon halittar ɗan adam. Shi tsakanin Ƙabila da Habila, wato a da idan aka haifi mace aka haifi namiji, to su ne wannan matar ita ce ita yarinyar da aka haifa ita ce matar namijin. To dalilin rigimar shi Ƙabila da Habilin kenan fa. To shi wadda aka ce ba zai aura ba lokacin abin da isa kenan har rigima ta tayi tsakanin shi Ƙabilan da Habila, har shi ɗaya kashe ɗaya a cikinsu. Kun duba kuma wato asalin aljanna, ai kaga Annabi Adamu ne da Hawwa'u. Shi Iblis ta kan Hawwa'u ya bi, domin ya san ita ce rarrauna ba kamar shi Annabi Adamu ba. Ta kanta ibi ya sa yi musu sanadin da aka koro su daga, aka fitar da su daga cikin aljanna. Ɗan itace, ‘ya'yan itace ne ko ɗan ko alkama ce ko wani ɗan itace ko alkama dai aka ce kar su ci. Ubangiji ya yi musu umarnin kar su ci. Ya zo i dinga ziga da i dinga ziga su cewa idan sun ci za su samu mulki har abada wanda ba mai karewa ba, kaza kaza kaza. Ita matar Hawwa'u ita ce ta saka mijin har suka ci wannan itaciya. Shikenan sutura take jikinsu, Ubangiji sai iyaye ta, sai suka zama kowanne a cikinsu ba shi da wata sutura a jikinsu. Ubangiji ya koro su daga cikin, aka sauko da su daga aljanna. Shine farkon duniya nan tamu fa. Kun yi tunani, shine asalin farkon duniya. Ke so ita mace, ita yarinyar nan ku kula da ita. Ke so ita mace, ita yarinyar nan ku kula da ita. Wato abin da yasa nake cewa kula da wannan yarinyar, harkar rayuwa ce ta yanzu wanda su mata sun ɗauka daidai suke da maza. Duk abin da namiji zai yi, mace ta ɗauka ita ma za, amma sun manta da cewar a duba mana abin da Ubangiji ya kaddara ko da ga gado ne, rabon mace biyu shine rabon namiji guda. Mata biyu su za su gaji abin da namiji ɗaya zai gada. Ubangiji haka kuma daman ya halitta tsakanin mace da namiji. Abubuwa da nake gaya muku ba komai ba ne in har na ba ku labarin asalin mata.
Ko ka san asalin mata?
Su mata ai da asalinsu ba komai ba ne. Musulunci ne ya zo ya kwato musu hakkinsu. Yanzu muka dubi da a lokacin daular Girkawa.
Masu zaman fin ƙarfi akan mata. Da zarar na fi ƙarfin ahalin gida, sai in kashe uwa da uba, na ɗauke 'yar tasu. Haka abin yake da an samu wanda ya fi ni ƙarfi.
Kai, daga ina kake? Ina son wannan yarinyar yanzu yanzu nan.
Kai, ka san da aka yi na sami yarinyar nan kuwa? Mahaifinta babban mayaƙi ne. Sai da muka kwana muka wuni muna buga da shi, sannan na kashe shi, na kashe mahaifiyarta. Sai dai in kai ma mu buga.
Za mu buga, ko ni ko kai.
Shi ma sai ya kashe ni, ya ƙwace ta, ƙarshe in ya biya buƙatarsa da ita, ya hallaka ta.
Bari ku ji yadda aka ɗauki kuma mata a daular Larabawa.
Larabawa.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Yawwa, sannu.
An samu ƙaruwa.
To, me aka samu?
Ai ko mace.
Me?
Mace.
Ina ita mai jegon?
Tana ciki.
Khadija! Khadija!
Na'am. Sannu da zuwa mai gida.
Bani! Bani! Ban na ce! Wannan yau wallahi kwananki ya ƙare. Yau kwananki ya ƙare.
Me ya faru?
Ke, ba wani zancen me ya faru. Ki haifar mun mace. Mace za ki haifar mun? Kai, ba da ni ba. Mace, mace, mace.
Tausayi da rashin imani ya kusan ta'allaka akan wannan daula.
To kun ga fa duk yadda ake kin su a sauran dauloli duka, bai sa an ƙi su a daular Birtaniya ba. Bari ku ga yadda suke da nasu matayen a daular.
Birtaniya. Mulki, isa, iko, gami da jin daɗi. Da annashuwa shi ne ke faruwa a wannan daula. Mazaje sun zama tamkar bayin mata saboda ɗaukaka darajar mata.
Dan kuwa idan kuka dunƙule, babu yadda za a yi a samu a shiga tsakaninku har a ga begen ku, har a ga wallanku. Allah dai ya muku albarka.
Asalin mata.
An dai ji kunya wallahi, kuma an yi abin kunya. Kasala da lalaci da rashin lafiya sun ta'allaka ga mara zuciya, musamman namijin hotiho wanda ba wata mamora a jikin shi. Da kai nake malam, ka yi shiru kana ji na fara buɗe ni. Da kai nake mana, da wa nake?
Ai ɗauka dai kina magana ne da mutanen boyenki. To idan ba hauka ba, ya za ki, ai mutum zai magana da kai dole zai ce, a wannan ina da magana. Gashi, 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 gashi. Kika kin faɗa, ni kuma na san me zan faɗa miki. Amma haka kawai kin tsaya kina barbaɗa surutu, to ba sai in ɗauka ko kina magana ne da wasu mutanen boye ba?
To da kai nake.
To da ni kike?
Eh.
To faɗi yanzu abin da kike faɗa.
Da cewa ne an ji kunya. Wallahi an ji kunya. Kullum kai kenan ga ka nan dai. Wallahi.
To dama ga ni nan ma. Ta yanzu baki ce komai ba, ga ni nan ke ma kuma ai ga ki nan. Idan magana ce da ke, ki fito ki faɗe ta, magana ta hankali ba ta hauka ba, ni kuma in baki amsa daidai da abin da na fahimta.
Ni kawai so nake, ni fa so nake in ganni da ciki in ga na haihu. Kawai ni na gaji.
To me kike so in yi? To, yanzu ni ne kike son yi ƙoƙarin ko kuwa kin dogara ga Allah ne kina so Allah ya baki haihuwa?
Amma dai Allah ma cewa ya tashi in taimake ka.
To wani tashi zan yi a taimake ni tunda na riga na aure ki na kawo ki, ai na yi tashi shikenan iya tashi, in kuma da wani abu a gaya mu ni.
Shikenan ka auro ni ka kawo ni gida, ba za kuma ka taɓuka komai ba.
Ni dai na san wayo baya sai da taba gari sai yajinta. Iyakar ma'anar rasul ilal balag.
Babu abin da ke ga ɗan aike illa isar da aike. Ai abin da ake nema, ka yi aure, ka kama matarka, kuma ka yi mata duk abin da miji yake wa mace, to shi kenan ka gama. Sauran wani abu kuma Allah ne yake yi wannan, sai ki jira ikonsa.
Kullum dai dama aikin ka kenan. A yi magana ka riƙa wa'azi. Kai kenan aikin ka kenan, ba ka da aiki. Jira kake in ce wannan ka ce ƙala Allah ƙala Rasulullah, kai aikin ka kenan.
To musulmi in ba a ce ƙala Allah ƙala Rasulullahi ba, faɗa min abin da za a faɗa.
Amma wa'azi yana da lokaci. Ni abin da nake gaya maka, ka bari in lokacin yin shi yayi sai ka zaunar da ni ka mun, amma wannan magana da ta shafe mu kawai ni a mun maganin ta.
To bari in gaya miki, wannan gautsan bakin naki, ki ringa yau bakin ki linzami, domin wannan maganganun da kike yi baya nuna cewa da miji kike magana. Magana kuma kowace tana da sa'a. Akwai magana da ƙanwa, akwai magana da ya, akwai magana da uba, akwai magana da miji. Saboda haka ya kamata ya zama maganganun ki suna da bambanci da kowane mutumin da kika zo yin magana da shi. Saboda haka wannan magana da kike, in an ɗau hotonta ita kadai an nuna wa duniya, ba ta kamata ana magana da miji ba. To ina sake miki gargaɗi, wannan gautsan bakin naki ki yi ƙoƙari ki canza shi, ko kuma ranki mugun ɓaci fiye da wannan da kike ciki yanzu. Kin ji na gaya miki.
Da ƙawaye na nake magana ma, ai ni ƙawaye na ma lokacin wallahi hira da su, wallahi yanzu da Aisha ce ta zo nan ko Ladi, za su kwantar min da hankali maganar da za mu da su wallahi akan magana da kai. Sani ne kawai baka.